Ƙasashe aƙalla 16 ne suka haɗu a wannan taro domin bitar halin da ake ciki a fannin tsaro a yankin Sahel, abin da ya baiwa gwamman mahalartan dukkan su shugabannin hukumomin tattara bayanan sirri damar tantauna hanyoyin da za su taimaka wa yunkurin ƙarfafa matakan zuba ido a kan kai da kawon 'yan ta'adda, musamman akan iyakokin waɗannan ƙasashe. Tsohon shugaban Nijar Issoufou Mahamadou, wanda shine shugaban kwamitin Majalisar Ɗinkin Duniya mai kula da tsaro da ayyukan ci gaba a yankin Sahel, ya bayyana makasudin kiran wannan haɗuwa da tasirin maudu'in da aka baje a kan teburi a tsawon kwanaki 2.
L'ennemi que nous combattons est aussi un ennemi mobile qui se joue des frontières.
Ya ce abokin gabar da muke yaƙa baya zama wuri guda, yana kai da kawo a tsakanin iyakoki, saboda haka barazana ce da ta shafi ƙasashe.
La menace se constitue et transnationale. Initialement installée dans le Sahara, le Sahel et le bassin du lac Tchad, la menace se propage vers les pays du golfe de Guinée, faisant de celui-ci et de ceux-là
Ainihi sansanonin suna yankin Sahara da Sahel da yankin tafkin Chadi. A yau barazanar abokan gaba ta yaɗu zuwa ƙasashen gaɓar tekun Gine, abin da ya sa a yau hankulan duniya ya karkata kan waɗannan yankuna.
le même espace géopolitique.
Saboda haka ya zama wajibi kowace ƙasa ta ƙarfafa matakan tsaro don samar da bayanan sirri, haka kuma ya zama wajibi ƙasashe su yi musanyar irin waɗannan bayanai.
Conséquent, il est non seulement indispensable de renforcer les capacités opérationnelles nationales et de renseignement, mais aussi de les mutualiser.
Taron, wanda shi ne makamancinsa na farko da ke haɗa shugabannin hukumomin tattara bayanan sirrin ƙasashen Sahel da ɗaya gefe mambobin kwamitin koli na Majalisar Ɗinkin Duniya mai alhakin neman hanyoyin warware matsalolin tsaro da samar da ci gaban al'umma a wannan yanki, abu ne da shugaban hukumar tattara bayanan sirri na tarayyar Najeriya Ahmed Rufa'i Abubakar ya ce zai ƙara musu ƙwarin gwiwa a hulɗar da ta shafi musanyar bayanai a tsakanin ƙasashe.
Cooperation tsakaninmu muna yi ko da can. Amma wannan zaman da aka yi, muhimmancinsa shine ba ni zaton an taɓa zama mu shugabannin ma'aikatun tsaro mu zo mu zanna da Majalisar Ɗinkin Duniya ko ƙungiyar African Union, mu zanna da su a yi wannan taro har kwana 2. Ba mu taɓa yi ba, ba a taɓa yi ba. Za su fahimci abubuwa da yawa waɗanda muke yi. Akwai abubuwan da za mu iya gaya musu, akwai abubuwan da za mu faɗi ba, amma gabaki ɗaya dai ɗayanin za mu iya cewa ga matsalolin da ake fuskanta, ga kuma yadda muke ganin ya kamata a yi maganin su.
Shugaban kwamitin koli na Majalisar Ɗinkin Duniya mai alhakin zakulo hanyoyin warware matsalolin tsaro da samar da ci gaban al'umma a yankin Sahel Issoufou Mahamadou ya yaba wa wasu cibiyoyin tattara bayanan sirri waɗanda suka hada da UFL ta ƙasashen Sahel da Regional Intelligence Unit wato RUFI ta yankin tafkin Chadi da Security Service of Africa CISA da Centre Africain d'Etudes et de Recherche sur le Terrorisme CAET, saboda rawar da ya ce suna takawa a yaƙi da ta'addanci ta hanyar ingantattun bayanan sirrin da suke bayarwa.